أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Zan so ku saurari wani muƙabala da aka yi da ɗan izala ne da wani ɗan ƙur'aniyun, wanda shine ana ce masa Masussuka. To abin da zai baka mamaki a wannan muƙabala ɗin, shi ɗan izala ɗin yana faɗin cewa shi musulmi ne cikakke kuma shi ahalin sunna ne, amma kuma a janibi guda zai gwada ma cewa shi ɗan ƙur'aniyun ɗin ba musulmi ba ne ma. Amma kuma a yanzu haka idan ka zauna ka nutsu ka saurari wannan muƙabala ɗin, za ka yankewa kanka hukunci waye yake kan daidai, waye yake kuma yake kan mummunan kuskure. Babban kuskure shine ka ce wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai suna wuta. Ku dai saurari muƙabalan kan na jaku da surutayya irin nawa, ku saurara daga farko har ƙarshe ku ji wannan muƙabala ɗin da aka yi da shi wannan ɗan izala ɗin da kuma wanda yake ɗan ƙur'aniyun.
Alam yajidka yatiman fa'awa.
Allah sa mu dace.
Shin Allah bai same ka kana maraya ya tattaro ka ba? Saboda haka annabi ya zo a lokacin baban shi ya rasu. Allah kuma ya gaya mana wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtarwa hatta na ba asa rasulan, sai in mun aika wa mutum sako yaƙi. To gashi cikin hadisin da ya ce wahayi ne Allah ya aiko shi a cikin Sahihu Muslim ga ya rubuce, an ce baban annabi maganan nan da ake yana wuta. A hadisi a cikin Sahihu Muslim. Qur'ani bai gaya mana wannan ba, Allah bai yarda da haka nan ba. To yanzu ayar da ta ce baban annabi na wuta ita za ka kawo ita ma mu gane eh hadisi na huɗu cikin aya suke.
Ba abin da suke wani tun da duk tare suke shi kenan ya san.
Masha Allah. To, aya da take magana akan cewa baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wuta. Akwai ayar da ta ce manzon, akwai ayar da ta ce ba wuta?
Akwai ayar da ta ce ba wuta. Shi Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana kai annabi ka zo ne litunzira qauman ma
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ce annabi ka zo ka gargaɗi waɗanda ba a riga aka gargaɗi ubanninsu ba suna rafkanannu. Saboda haka sadda manzon Allah ya zo, manzon Allah ya zo, ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
To yanzu fa
وقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
je ka bazzin guda tara wanda suka ce wallahu ala kulli shay'in qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma tabbas a Qur'ani. Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku yahudu da nasara, qad ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo maku, yubayyinu lakum, yana bayyana maku addini dalla dalla. A wani lokaci ya zo? Ala fatratin minar rusuli, lokacin yankewar manzanni. Sadda ya zo ba wani manzo, mu Isa ya wuce. Wake bai zo ba lokacin? Annabi Muhammad bai zo ba a lokacin nan. Baban manzon Allah ya rayu, annabi ya tashi yana matsayin maraya. Sai Allah ya ce to mun kuma wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtarwa hatta na ba'asa rasulan, sai mun aika manzo. Dan haka duk wanda ba a aiko mashi manzo ya ƙaryata ba bai zuwa wuta, in ji Alƙur'ani. Saboda haka wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Saboda haka ban yadda baban manzon Allah yana wuta ba kwata kwata. Allah ma ya gaya mana bai wuta idan ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtarwa hatta na ba'asa rasulan, sai mun aka manzo. Dan haka wani manzo aka aiko wa baban annabi Muhammad ya ƙaryata har aka ce yana wuta a Qur'ani? Ina aya?
Wanda suke haɗu da hadisin nan.
Dangane da wannan, ina aya wadda ta ce wannan nan? Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah subhanahu wataala shi ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad.
Nan kan sai an kawo aya.
Kuma Annabi Muhammad shi yayi wannan bayanin. Shikenan. Annabi Muhammad shi yayi bayanin wannan.
Yayi wani bayani?
Bayanin cewa an tambaye shi ya faɗi wannan magana.
Ya ce baban shi na ina?
Kuma shi ne mafi sanin abin da ke cikin Alƙur'ani.
Ya ce baban shi na ina?
Ya ce baban shi na wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina aya? Aya.
Yanzu wannan ina zuwa, Allah shi ya
Yanzu ustazu ina da tabbaci. Ina zuwa, ina zuwa, afwa. Yanzu aka maka Allah. Yanzu in na ce babanka na wuta zaka ji daɗi? Tsakaninka ga Allah, yanzu babanka yana wuta kai? Kai babanka yana wuta?
Allah shiga ta mala. Yanzu wannan wa ya faɗi wannan?
Wa?
Manzon Allah ya faɗi wannan.
Ya ce baban shi na wuta? Babu, ina ayar da ta ce?
Shi ya faɗi wannan a hadisi.
Tunda hadisin aya tare yake da aya.
Yanzu ina aya?
Yanzu Allah subhanahu wannan.
Yanzu ka yi son babanka da baban annabi kenan. Tunda yanzu ka ƙi da babanka na wuta, amma ka yadda baban annabi na wuta.
Yanzu menene abin da zai sa ya hana shi ya shiga wuta?
Abin da zai hana shi shiga wuta ga aya: wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta na ba asar rasulan, sai mun aika manzo. Saboda haka wancan hadisin ya karyata wannan aya, kuma gashi hadisin an ce ingantacce ne. Aya karara wadda ta ce baban annabi na wuta, in ba ta ka ce ba ta.
Aya ƙarara wadda ta ce baban annabi na wuta ba ta ƙarara.
Masha Allah.
Maganar aya ba ta. An fahimci wannan? Babu ta.